Yanzu lokaci yayi da matasa za mu daina considering 'yan siyasa masu ruɗu. Mu yanzu ba ruɗu ba ne a gaban mu. Ba wanda zai zo mana da wani ruɗu mai da shi. So muke a kwantar da hankali, a yi karatu ta nutsu, domin a zaɓi wanda idan an zaɓa ba za a sake yin wata da dama ba. Karatu ta nutsu, a daina maganar ruɗu. Wani ɗan siyasa yana zage-zage tsakaninsa, ya kamata ɗan siyasa su daina zage-zage a tsakaninsu. Saboda mutanen nan gaba ɗayansu da aka zo aka yi lissafi, sai aka ga ‘yan kaɗan ne a cikinsu waɗanda idan ka yi mu'amala da su a gane, amma duk kusan hali ɗaya ne. To tun da an samu wannan, mu ba mu cire tsammanin cewa su ɗin a karin kansu ma za su gyaru ba. Ai addu'a muke yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, waɗanda suke cikin wannan siyasar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gyara mana su, mu ya kuma da sauƙi ma. Ya gyara mana su su hau kan tafarki madaidaici, ya fi mana sauƙi akan mu sake ɗaukowa wasu mutane daban waɗanda ba su ba, mu sake jirkitawa a sasu a cikin siyasa. Ai gyaran su ake nema. Idan suka yi ƙoƙari suka kawo gyara, to fa lillahi alhamdu, a buƙatar mutane ta samu, kuma al'umma za su samu sauƙi wajen gudanar da al'amura. Amma a ce ɗan siyasa yana rayuwa kullum tunaninsa shine idan ba jam'iyyarsa za a zaɓa ba, to sauran jam'iyyun gabaki ɗaya malalatan mutane ne, ba su da mutunci, ba su da kirki, ba su da kaza. Wannan zage-zagen da ake yi a cikin al'ummar mu, wallahi abu ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda banda gaba da yake kullawa tsakanin mutane babu wani abu. To saboda haka mu yi nazari, malamai su yi nazari wajen gaya wa mutane abin da ya dace da su akan tsarin shugabanci. Malami ya fito yana ɗaukar alkawari akan wani ba a kansa ba, to gaskiya malaman mu su nisanci wannan. Duk wani ɗan takara wanda kake so ka ce mutane su zaɓe shi, faɗi siffofin da ka gani a jikinsa da kuma siffar da take tsakanin ka da shi cewa zai kawo wannan gyaran, ka gaya wa mutane ka ce su zaɓa, amma kai ka ɗauki alwashi akan kowane ɗan adam. Wannan yana daga cikin abin da ya tunzurar da mutane akan malamai. Ɗaukar alwashi cewa wani zai iya maka kaza, wani zai iya maka kaza, shi ba wannan ya gani ya zaɓa ba, shi kai malami ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah da suke jikinka aka gani aka zaɓa. Kuma har yanzu malamai suna nan da faɗi a ji, kar mu yarda mu ɗaliban ilimi a raba mu da malamanmu akan wannan matsalar. Ina fatan kun fahimce ni. Kar mu bari a raba mu da malamanmu akan wannan matsalar. Dan yanzu ɗan siyasa kullum idan ya tashi, ai malaman da suka jawo kaza, malaman da suka jawo kaza, malaman da kadai suka jefa ƙuri'a. Ɗan daudu bai jefa ƙuri'a ba, karuwa bata jefa ƙuri'a ba, wanda yake da gidan daduro ba bai jefa ƙuri'a ba, makaɗi bai jefa ƙuri'a ba, ƴan Kano ba su jefa ƙuri'a ba. Shi kenan yanzu malamai mu kawai mu ne malamai da su ne kawai suka jefa ƙuri'a, saboda haka yanzu su ne masu laifi. Kun san dalili? Saboda ku ne dama kuka fito saboda Allah kuke cewa a zaɓi wani. Ba ku sa duniya a gaban ku. Saboda haka dole laifi zai dawo ku. Amma nazarin da na yi da kuma gyaran da nake so na kawo a cikin duk malamin da zai sa a zaɓi wani mutum, to kar ya ɗauki alwashi akan abin da yake na cikin mulki ne akan wannan wanda za a zaɓa. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi iya sikar da take tsakaninka da mutum, da ganin cewa idan ka faɗa masa za ka ci, zai ci. Kuma sannan daga cikin zaɓe ba, za ku zaɓi shugaban, wallahi ku zaɓi mutumin da kuna da dattijan da za su kira shi su gaya masa ya ji. Kamar mace ce, in an je sai a ce kai alwalinta ne, idan kai mata faɗa tana sauraron ka, idan ka ce a'a, sai a ce to a dakata sai an nemo alwalin da aka san me idan ya gaya mata za ta ji. To amma sai ka ga mutum wai ga dattijai a unguwarku ba sa iya kiran wannan mutumin su zaunar da shi. In suka kira su shi ba, kowa ya zo wallahi duk sai ya ci musu mutunci tashi. Kuma gobe ka zama kai ne kana da su. Duk mutumin da ba zai girmama na gaba da ku, ba zai girmama stakeholders ɗinku, ya girmama a kira shi a zo a zaunar da shi, a gaya masa cewa ka yi wasu wani laifi kaza, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ba ya saurare su ba, wallahi baya da cikin shugabannin da za a kira su a zaɓe su a harkar zaɓe. Kowane shugaba sai in an kira shi za a ba shi shawara, ya yarda cewa zai zo ya ɗauki shawara. Kuma shugaba ya zama mare. Abin da ake nufi da muruna shine mutum ya zama flexible. Za a iya zuwa a har haɗa maka maganganu, a gaya maka gaskiya ka ɗauka, kuma ko kana da naka za ka haƙura. Ai manzon Allah ma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa shawaruhum fil amr, kai shawara da su a cikin al'amarinka. Wa idza azamta, idan kai niyan zaka zartar da naka, Allah ya ce masa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Saboda ba yadda za a yi ka zauna a matsayin ka na shugaba ka shawara da kowa kuma a ce al'amari zai tafi daidai, ba abin da zai tafi daidai sai ana shawara da jama'a. Akwai ahlul halli wal aqd. Mutum yana zaune a cikin masallacin da tare da mu, wallahi ba mamaki shawarar warware matsalar Najeriya gaba ɗaya, wallahi shi kadai Allah ya sanar kuma, amma ba a bashi dama ya zo ta ba. Shawarar da za ta warware matsalar Najeriya gaba ɗaya tana gurinsa, amma ba wanda ya neme shi.
Yana nan yana zaune ash'asu aghbara madfu'un bil abwab, amma law aqsama ala Allahi la abarrahu. Ana ganin sa ba komai, ana ganin sa bai kai komai ba, amma idan da za a kira shi a nemi shawara a wajensa, wallahi zai ba da shawarar da za a samu mafita a jihohi, ya ba da shawarar da za a samu mafita a local government, ya ba da shawarar da za a samu mafita har a federal ma. Amma ina wanda zai bashi wannan damar? A ina zai samu dama ya zo ya furta abin da yake cikin zuciyarsa don ya faɗa yadda za a gyara masa al'umma? Saboda haka lokaci ya wuce da har yanzu za a dinga mana kamfen da wuta da ruwa. Tun iyayenmu da wuta da ruwan nan ake jama'a. Ni wannan wuta da ruwa a ina suke ne jama'a? Suka kawo su mana kowa al'umma su wannan a shiga wani abin daban. Har yanzu kowa ɗan majalisa zai je yana cewa Allah ya da idan mun ci zaɓe za mu ba ku ruwan sha. Shekaru nawa ake maganar ruwan sha? Shekaru nawa ake maganar wutar lantarki? Ya kamata yanzu ɗan Najeriya ana tunanin za a ƙera masa wani abu da zai dinga yawo tsakanin sama da ƙasa ne. Don lokaci ya yi, don akwai arzikin, akwai kaza. Ya kamata mutane su fito fili don a ɗaura ɗan Najeriya akan system ɗin da zai mori rayuwa. Kuma wallahi kar ku yadda, ba yadda za a yi wallahi tallahi ku ji daɗin rayuwa ku sha wahala. Duk wanda ya gaya maka wannan wallahi ba aiki ba. Baka isa ka ji daɗin rayuwa ba. Duk abin da ya gurɓace idan ana so a dawo da shi kan daidai, wallahi sai an sha wahala. Duk ƙasar da ta yanzu ba Dr. Fadlu ya yi magana akan Rwanda ba. Duk wahalar da Rwanda ta sha na wahalhalun yaƙi a baya da kaza ba wani abu ne, kuwa ce ta tafi kawai ana so a kawo hanyar da za a kawar da shugabanci na zalunci a kawo na gari. Kuma da suka karɓi na garin, sai da aka kai lokacin da saura kaɗan shugaban ƙasar nasu ya sa hannu akan ita wannan ƙasar ta koma ƙarƙashin Ingila gaba ɗaya, Ingila ta zo ko wata ƙasa ta zo ta karɓe ta ta dinga biyan albashi saboda babu kuɗin. Suka zo suka zauna aka sake shawara aka ce kar a miƙa ƙasar nan a hannun wata ƙasa. A dawo a zo a zauna. A ci gaba da gwagwarmaya, a ci gaba da shan wahala. Sun ci gaba da gwagwarmaya, sun ci gaba da shan wahala, ba su tsine wa shugabanninsu ba. Ba su ce wannan shugaban namu ƙarya yake yi ba. Saboda akwai duk abin da kake gani tsari kashi biyu ne. Akwai tsarin da zai nuna maka a fili daga yau zuwa gobe cewa za ka gane cewa wannan tsarin zai kai. Akwai kuma long term plan, ko a education ko a menene akwai tsari guda biyu. Akwai short plan, akwai long term plan. Wannan short plan din shine lokacin da za ka yi tunanin wani abu yanzu, za ka yi planning ɗin shi zuwa an jima ko gobe ka samu natija. Amma duk abin da ake buƙatar a ɗauki dogon lokaci, yanzu za ka samu duk wani yaƙi da ake yi yanzu a duniya, akwai yaƙi da za ka samu tun shekara 500 baya an tsara shi cewa za a yi shi. Har wasu 'yan jarida sun yi magana a kai, har wasu mutane na a zo a gani sun farfaɗa cewa kaza da kaza da kaza da kaza za a yi shi a lokaci kaza. Kai baka san cewa su sun riga sun gama tsara wannan lokacin zai zo, kuma in dai akan tsarin da suke tafiya ne to za a zo a yi wannan yaƙi. Za ka sai ka ga wani yana faɗa a jarida cewa za a yi waƙi, sai bayan an zo lokacin yaƙi sai a ce ai bayan shekara 10 da ta wucewa wani ya faɗa. A long term plan ne, saboda an san cewa in dai tafiya ta yi tafiya to dole sai an kai zuwa ga wannan matsayi. To amma su ba su damu da wahala ba. Amma mu kullum muna cikin matsala. Shugabanmu kullum mun tsine mishi albarka, kullum mun ce shugaba bai mana kaza ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin Sahihul Muslim ya karanta da mu hadisi yake cewa inna sharra a'immatikum alladhina tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi sharrin shugabannin ku su ne wanda kuke tsine musu albarka suke tsine muku albarka. Ya bai wannan shugaban shi ma yana can yana neman marasa godiya, marasa albarka, in ka samu wanda kake shugabanta shi ya tsine muku albarka a inda yake, kuma kuna tsine musu albarka ne. Wannan mafi sharrin shugabanci kenan, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna khayra a'immatikum, mafi alkhairin shugabannin kuma allazina tad'una lahum wa yad'una lakum, su ne waɗanda kuke musu addu'a su ba su muku addu'a. To idan ana so a samu nasara shine duk wani shugaba mu dinga yin addu'a kawai Allah ya kawo gyara a cikin lamarinsa. Duk lokacin da aka zo, ai tunda shugabancin ma akwai lokaci. In dai addu'ar kake yi, in dai addu'ar ake yi, to cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala, zaka Allah tabaraka wa ta'ala zai takaita wasu lamurka. Idan ba bai takaita ba zuwa wani lokaci za ka shugaban da ya sauka, sai a zaɓi wani kuma a ga yadda za a yi, za a ci gaba da tafiya. Yanzu mu muna nan abin da muke tafiya duka dai mace ce da ciki. Baka san wanda zaka zaɓan ba, baka san yanzu zai kasa wannan ko kuma zai fi wannan ba. Fatan mu shine ya fi wanda yake kai, amma ni idan ya kasa kuma ya zaka yi? Shi ma sai ka ci gaba da tsine masa? Saboda ita wannan tsinuwar da wannan zagin shugabanni da muke, ita ba ita ce mafita ba. Ba za ta kai mu zuwa ga mafita ba. Mafita shine mu yi addu'a, mu gyara halayenmu, mu nemi canji ta hanyar da ta dace. Mu fitar da mutane waɗanda suka masu nagarta, mu nuna su a duniya cewa waɗanda suna da nagarta da za su iya mana aiki. Ko da a ce su ɗin ba su yi ba a wannan lokacin. Amma dai an yi ƙoƙari an fara nuna cewa wannan mutanen masu gaskiya ne. Saboda haka Idan masu gaskiya suka taru guri ɗaya, Allah zai ba su nasara. Idan ba su taru guri ɗaya kuma aka ci gaba da warwatsuwa, wannan yana can, wannan yana can, wannan yana can, ba haka za mu ci gaba da shan wahala kuma abin da ba zai daure ba. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba mana shugabanci na gari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura al'umma akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya gyara mana saitin tunaninmu na matasa da 'yan siyasa da shugabanni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu tausayi a cikin zuciyarsu, su gane cewa bayan kai shugaba za ka tafi, wanda za ka kawo kan mulki yana da alaƙa da abin da za ka je ka samu a lahira. Kai shugaba ka gama gwamna gaba, ba kana so za ka samu wani gwamna a bayan ka ba? To wanda za ka kawo, idan ka kawo wanda ba zai iya wa al'umma aiki ba, ka kawo wanda baya da competency, ka kawo wanda ba zai iya yin komai ba, to ba idan an je lahira ba shi kaɗai ba ne a cikin matsala. Wala yahmilunna awzarahum wa awzaran ma awzarihim. Wallahi sai sun ɗauki nauyi, kuma sai sun ɗauki nauyin wasu tare da nasu nauyin. Duk mutumin da ya san cewa ya gama kujerarsa yana ƙoƙarin ya kawo wani, to ya kawo mutumin da yake da nagarta wanda zai yi wa mutane aiki iya gwargwadon abin shi ya sani cewa tsakaninsa da Allah zai.